وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، أخوة مسلمين، السلام عليكم. Muna karanta tafsirin Suratul Baqara, mun tsaya aya ta 206, za mu tashi aya ta 207. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labarin cewa mutane kala biyu ne, sai ya fara ba mu kissar kalan farko. Ya ce kun ga daga cikin mutane akwai waɗanda maganar su za ta burge ku, ɗauka da gaske ne, amma kuma ba da gaske suke ba. Can cikin zuciyarsu ƙarya suke. Yu'jibuka qawluhum fil hayatid dunya, amma Allah tabaraka ta'ala ya san zuciyar tasu, su kuma masu tsananin husuma. Idan da za su samu jagoranci a doron ƙasa, barna za su, wato za su shimfiɗa sabon Allah da fasadi. Subhanallah, kuma Allah baya son fasadi. Sa'an yake cewa da za ku yi masu wa'azi ku ce ku ji tsoron Allah, sai girman kai kuma sai ya shige su, sai su ga ganin cewa ashe ma sun isa, ashe ma ai abin da suke ana gani, ashe, ashe, sai su riƙa jin girman kai, maimakon su rage sai su ƙara barna a doron ƙasa. Akwai mutane masu yin haka, to kar ku shiga cikin su. Akwai sinfi na biyu, su da waɗanda za mu ji ayo Allah ce wa minan nasi man yashri nafsahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله الرجيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله، والله رءوف بالعباد.
Na Allah tabaraka ta'ala ce wa minan nasi, kuma daga cikin mutane, man yashri nafsahu, akwai wanda yakan ainihin sayi ransa, ibtigha'a mardatillah, don neman yardar Allah. Ya haƙura da duniyar don ya kwaci ransa don neman yardar Allah. Wasu malamai suna cewa wannan aya ta sauka akan wani sahabi yana ce masa Suhaib Rumi. Shi Suhaib mutumin Rom, Bature, ya karanta cikin littafin su siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kuma ya san cewa a cikin littafin an ce shine annabin ƙarshe wanda yake idan ya zo duk ai biyayya a shi. To garin neman wane ne wannan annabin, yana bin littafin su a inda aka ce annabin zai bayyana da sauransu, ya shiga wahalhalu iri-iri, ya dai rasa abin duniya, abin da ke hannunsa, har a ƙarshe Allah tabaraka ta'ala ya kaddara mashi ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma ya imani da shi. Suhaib Rumi ne shi ne inda Allah tabaraka ta'ala ce wa minan nasi, kuma daga cikin mutane, ba irin wancan ba wanda shi kawai surutun banza ne sai karerai, amma yana cewa shi ma mumini ne, yana tare da mu, Yana kusantar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya samu fada. Wasu malamai suka ce sunansa Akhnas bin Sharik, kafiri ne, Allah tabaraka ta'ala ya karyata imaninsa. Amma Suhaib shi wannan mu'mini ne. Allah sai buga misalin mu'mini bayan ya kawo misalin kafiri, ya ce yana neman yardar Allah, ina dan saƙon Allah na ƙarshe yake? Wallahu rahufun bil ibad, shi Allah mai tausayin bayansa. An bai wannan kenan. Yana daga cikin a sunnar Allah tabaraka ta'ala, idan yayi bayanin kafiri sai ya bayanin mu'mini, ko in yayi bayanin mu'mini sai kuma ya bayanin kafiri. Yana daga cikin sunnar Allah tabaraka ta'ala, idan yayi bayanin wuta sai ya bayanin aljanna, ko kuma in yayi bayanin aljanna sai ya bayanin wuta. Yana daga cikin sunnar Allah tabaraka ta'ala, idan yayi bayanin ni'imomi da jin daɗi da lagwada, sai bayanin kuma azaba da kunci da wahala. Me yasa? Balance ke dan saboda kar mutane su ji ana ambaton kyawawa da daɗi da jin daɗi da sauransu na aljanna, sai su saki jiki su shantake, sai zamanto cewa kuma suna aikata abin da za a yi musu azaba. To Allah tabaraka ta'ala sai a mashi wannan, sai a mashi wannan. Kar ya zamanto cewa ana maganar azaba kawai ko da yaushe azaba, mutane su ɗebe tsammani daga rahamar Allah, sai mutum ya ɗauka to ba wata ni'ima, ba wata aljanna. A sai a ambato aljanna don mutane su sa rai su ji suna kwaɗayin ainihin gamuwa da Allah tabaraka ta'ala. Wani ita ce hikimar da ainihin Allah yake ban ambaton wannan, ya ambaci wancan. Ya ambaci kafiri Akhnas cewa ga halin shi, sai zo ya ambaci mu'mini Suhaib cewa ga halin shi. Don ku gane cewa wancan kafirin, kun ga Allah tabaraka ta'ala ce wallahu la yuhibbul fasad. Wannan mu'minin kuma sai Allah ce wallahu ra'ufun bil ibad. An fahimci wannan? Ku riƙa karanta Alqur'ani kuna fahimtar abin da ainihin Allah ya ce. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, inda suka sha ambaci wani mu'mini an yabe shi, ku da kuka yi imani, udkhulu bis-silmi kaffa, ku shiga musuluncin nan gaba ɗayansa, kar ku raba kafa, kar ku ce kun yi imani da wani abu na musulunci amma kuma kuna kafirce mu wani. Kar ku ce kun yi da sallah da azumi da aikin hajji amma kuna kafircewa zakka, ku ce ku ba za ku yi zakka ba, ko kuma ku ba za ku daina ƙananan laifuka ba, kamar gulma, cin naman mutane. Wata za ga ustazi ya ce amma ta iya gulma, sai a yi gulma, a yi tafi, a yi dariya. Wannan ma ku bari ba kyau. An bai wannan? In mutum zai musulunci, musuluncin nan gaba ɗaya ne. Udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musuluncin nan gaba ɗayansa, ku rungumi dukkanin dokoki da shari'o'in Allah. Abinda Allah ya ce a bari, a bari, kar a rena. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Kar ku ɗauka ƙaramin abu ne, a wajen Allah shi babba ne. An bai wannan? Sannan kuma duk hukunce-hukuncen da ya zartar, to mu zartar, kar mu rena, kar mu yi. Abin da ya ce mu yi, mu yi. Abin da ya ce mu bari, mu bari. Shi ne ma'ana udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku riƙa bin take-taken shaytan. An bai wannan? Duk wani mugun abu ku bari, kar ku ce ai ita ma ta mu, ko ai shi ma ya mu, saboda haka ni ma sai na rama. Ai rama cuta ga macuci ibada. Ai na kun karanta wannan? Eh, kasa ana yawan cewa haka, sai a ce wai rama cuta ga macuci ibada. Wace irin ibada?
Kowa ce in an cuce ki ki rama, in an cuce ki ki kai ƙara, aka ce ki kai ƙara, akwai shugaba ko alƙali da zai rama miki. Akwai shugaba ko alƙali da zai rama miki. An fahimci wannan? Ba wai ke ce aka ce ki rama da kanki ba, hajiya. So rama cuta ga macuci ɗin nan ba daidai ba ne. Idan an cuce ki, ki kai ƙara. Idan alƙali ya bincika ya tabbatar da eh, da gaske cutar ki aka yi, sai ya ɗaukan miki menene gyara, sai ya gyara, sai ya kwatan miki haƙƙinki. Domin shi alƙali yana da hanyoyin da zai bincika ya tabbatar da an cuce ki. Ke kuwa ba ki da waɗannan hanyoyin, saboda haka nan ba lalai ba ne kike gane cewa da gaske cutar ki haka. Kina dai zaton an cuce ki. To tun da zato ne, ba a son mutum ya aiki da zato. Shi yasa ba a son mutum ya ɗauki doka a hannunsa. Duk wanda ya ɗauki doka a hannunsa, to ya yi kuskure, don shi zai hukunci ne da zato. Wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Shi ko zato baya ba da yaƙini. Zato bai ba da yaƙini. Kuna iya zaton abu kaza haka ne, sai zama to ba haka ba. Amma idan alƙali ne, zai bincika, ya bincika, ya tabbatar da ke gaskiya ko rashin gaskiya. Shi sa shari'a ba ta yadda ku riƙa ɗaukar doka a hannu. Udkhulu fi silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ku sani shi shaytan a gare ku maƙiyi ne wanda baya ɓoye ƙiyayyarsa. Shaitan yana so ya ga ya samu ‘yan wuta tare da shi su shiga wutar da yawa. Bai ɓoye ba, ya ce zai batar da bayan Allah don saboda su shiga wuta tare. To idan kina biye wa shaitan, to kamar ya samu abokin shiga wuta ke. Shi sa Allah ce kar ku biye wa shaitan, kar ku biye wa san ranku, kar ku ji cewa duk abin da ranku yake so shi za a yi, abin da ranku baya so ba za a yi shi ba. Kar ku biye wa ainihin miyagun abokai kawai wanda za su riƙa zuga ku, hajiya wallahi tallahi ba ke kaza ba za a daina, ko za a ɗauka kaza ne. Ai kar ku biye. Duk wacce ba za ta ba ki shawarar arziki ba a yi wani abu na alkhairi, to kar ku biye mata. In dai za ta ba da shawarar za a yi wani abu ne na sharri ko cutarwa ga wani, to kar ku biye ma waɗannan. Amma duk wacce za ta ba shi shawarar a yi aiki alkhairi, aji ya kamata a je waje kaza a taimaka musu, suna buƙatar taimako, suna buƙatar tufafin sawa ko abinci ko magani ko kaza, ayyukan alkhairi, to wannan ku bi. Amma duk ayyukan sharri, ai hajiya wallahi dan ba sun samu kuna ba su, ai ku daina ba su, ina ai ba su kirki, ko kuma ko godiya ba su yi ba, ai kaza kaza, bula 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 bula, kar ku biye musu. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Muna ciyar da ku ne don Allah, ba ma buƙatar godiya ko wani sakamako daga wajen ku. So in kuka yi aikin alkhairi dan ba a gode ba, kar ku ji cewar an rage muku kaimi. A dama ku yi don Allah, kuma Allah da kuka yi domin sa yana sane. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala yake cewa fajzahu bima sabaru haba gabanan inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Suka ce muna jin tsoron wani yini ne mai tsanani, wannan yini yinin kiyama ne. Saboda wannan suka yi aiki alkhairi, suna son samu sakamako mai kyau a gidan aljanna. Sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa ya ba su, ya tserar da su abin da suke tsoro din na azaba, kuma ya sanya su a cikin gidan aljanna farin ciki da ainihin ni'ima. Saboda haka idan kuna aikin alkhairi, kar ku yadda waɗansu su zuga ku ku daina. Duk waɗanda za su sa ku ku daina yin aikin alkhairi, to maƙiyanku ne, ba sa muku fata alkhairi ranar kiyama. Allah shirya da mu. Allah tabaraka ta'ala yake cewa fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu Idan kuka karkace, kuka ki shiga, kuka ki yin aiki da abin da shari'a ta zo muku da shi, bayan kuma gaskiya ta bayyana a gare ku, kun gane hukuncin Allah game da wannan al'amarin, amma duk da haka shaidan ya rinjaye ku, ya janye kafafun ku, kuka zame, kuka aikata wasu abubuwan da ba su ne shari'a ta ce ba, fa'lamu, to ku sani cewar annallaha azizun hakim, Allah mabuwayi ne, ya fi kowa ƙarfi, amma kuma Hakim mai hikima cikin abin da ya hukunta. Duk abin da Allah tabaraka ta'ala ya hukunta akwai hikima ciki. Kin sani ko baki sani, ka sani ko baka sani, amma akwai. Sai dai ba dole ba ne mutum sai ya san hikimar da ta sa Allah tabaraka ta'ala ya shar'anta wata shari'a kafin mutum ya aikata shari'a. An fahimci wannan? Asali a ibada kawai biyayya. Al-aslu fil ibada al-ittiba, biyayya. Ba wai sai na san hukuncin a hikimar da ta sa aka ce mu yi kaza ba kafin ya. Abin da ya shafi rayuwar duniya ne, mu'amala, shine malamai suke cewa mutum ya nemi hukuncin a hikimar, jin mece ce hikimar da ta sa aka ce in yi kaza, in yi kaza, ko kan yi kaza, kan yi kaza. Abin da ya shafi mu'amala, rayuwar duniya. Amma abin da ya shafi ibada, abin da ya shafi ibada, wannan ba dole ba ne sai mutum ya san hikima, ba dole ba ne kuma sai Allah ya yi bayanin hikima. Idan kun san hikimar to ta yi, amma idan ba ku san hikimar ba, wannan ba ruwa, sai ku yi biyayya. Shi ne Allah tabaraka ta'ala ke cewa ku sani dai Allah mabuwayi ne, mai hukunci ne. Sai ke cewa hal yanzuruna.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Na Allah tabaraka ta'ala yake cewa hal yanzuruna, su waɗannan ku mu'mine da muka kira ku muka ce ku shiga musuluncin nan, wato ku aikata hukunce-hukuncen shari'ar musulunci gaba ɗayanta, shin da kuke ja da baya, hal yanzuruna, shin suna jira ne, illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami, sai ran da Allah ya zo musu cikin girgije? Wato kamar a ce kuna jira ne sai kun ga Allah da idon ya gaya muku saƙon kafin ku yi imani? Ba ku yarda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba ku yarda da gashi na a cikin Alƙur'ani ba saƙon, ku aikata abin da Allah tabaraka ta'ala yake so. Hal yanzuruna, shin suna jira ne, sauraro suke yi, illa an ya'tiyahum Allah, sai Allah ya zo musu fi dhulalin, cikin inuwa, min al-ghamami, na girgije, wal mala'ikatu, shi da mala'iku, wa qudiya al-amr. Allah tabaraka ta'ala yana cewa wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ranar kiyama Ubangijinka zai zo da mala'iku sahu sahu, irin sahun mala'iku irin yadda muke yin sahu a Ka'aba, haka za su kewaye duk halittar Allah, mutane da aljanu. Allah zai ce ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ard fanfudu la tanfuduna illa bi sultan. In akwai wanda zai iya gudu a cikin ku, mutane da aljanu, to ku gudu ku gani, ba wanda ya sai bar filin kiyama sai da dalili. An masa hukunci, za a kai shi aljanna, Allah ya samu dace, ko kuma za a kai shi ɗaya gidan Allah shi ne. Wannan a nan duniya Allah tabaraka ta'ala ba zuwa zai ba, wanda kuma ya sai ga Allah tabaraka ta'ala. Allah tabaraka ta'ala yana cewa la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Idanuwa a nan duniya ba sa iya ganin Allah, amma shi Allah yana ganin kowa, domin irin ganin mu daban da irin ganin Allah tabaraka ta'ala. Allah yana ji, yana ganin, irin jinsa daban da irin namu. Allah tabaraka ta'ala yana fushi, yana ainihin farin ciki da bayansa, sai dai irin nashi daban da irin namu. Ya nashi yake ban sani ba, ya dai faɗa yana yin